Har yanzu akwai sauran rina a kaba, ma'ana dai akwai ƙura a lamuran jamhuriyar Nijar. Bayan da ake tunanin cewa ana murna da ficewar sojojin Faransa da Nijar ta kora, wanda dai za a iya cewa yanzu haka sama da sojoji 1,400 ne na Faransa suka fice a cikin sojoji 3,000 da wani abu. Nan dai cincirindon al'umma ne suke ci gaba da murna a yayin da sojojin Faransa ke ficewa daga Nijar. Sai dai kuma masharhanta da kuma masana tsaro na ganin cewa irin wannan ficewar da sojojin na Faransa ke yi ba wai yana nufin an raba gari ne da Nijar ba gaba ɗaya. Ba lalle ne fa Faransa ta iya rabuwa da Nijar ɗungurungun, ma'ana ta ƙyale ta ta ci gaba da lamuranta. Ƙungiyar ECOWAS kuma har yanzu na ci gaba da gargaɗin sojojin juyin mulki game da tsare shugaba Muhammad Bazoum da kuma tabbatar da wato bashi kulawa. Ana dai ganin cewa shugaba Muhammad Bazoum ɗin yana samun musgunawa a hannun sojoji, duk da yake dai likitocinsa na ganin cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, a lokacin da yake jawabi na cewa ficewar sojojin nasu a yanzu haka za a iya cewa bayan da suka bar Nijar, an kyautata tsammanin cewa sojojin kuma sun bar wasu yankuna daga ƙasar Chadi. Bayan ficewarsu dai daga Nijar, wato sun nufi Chadi ne, wanda ake ganin cewa kamar a nan za su samu sansani. Sai dai wani abin mamaki kuma, wata jarida ta ruwaito cewa sojojin na Faransa yanzu haka wasu na cikin Faransa, wasu kuma sun ƙara kaɗawa wato arewacin ƙasar Chadi da kuma Mali. Sai dai za a iya cewa tsakanin Mali da Burkina Faso da Nijar babu yadda za a yi sojojin na Faransa su sake samun matsugunai kamar yadda wato suke a da. Kasancewar dai an samu dangantaka mai tsami yanzu haka wanda za a iya cewa ba a shiri. Amma masharhanta na ganin cewa raba gari da sojojin na Faransa ba zai kawo ma Nijar ɗin mafita ba. Sai dai kuma za a iya cewa a wannan karo wato al'ummar Nijar ɗin na ci gaba da jinjina ma sojoji bisa wannan ƙoƙari da suka yi. Yanzu haka dai ana zura ido a ga wato ficewar sauran sojojin na Faransa da suka rage a Nijar, wanda har yanzu akwai sojoji sama da 2,000 a cikin jamhuriyar Nijar na ƙasar ta Faransa. Duk da yake dai a yammacin yau ɗin nan ma wasu sojojin ma'ana sun fice daga Nijar ɗin kuma sun kama hanyar su zuwa Chadi da kuma wasu yankuna wanda har yanzu ba ambato wuraren da suke da wannan sansani.